Da yaro kamar dan a sa wata rana ce, ina sa ran wannan lil hadisi baqiya, akwai sauran zance gaskiya. Ko kun yahe kawai a tsaya daga nan. To amma duba da lokaci shi yasa malam ya tsaya bakin nan, saboda bayan gangami, bayan gangami ko Hausan ma shiru ne, bayan gangami akwai labari. Wannan maganganu da malam ya yi su wasu a dunkule. To muna tare da Sheikh Dr. Abdulkadir, bai buƙatar sai na ga muku kwanan tun da nan ma muhadara nawa aka yi. Don haka wannan maganganu akwai buƙatar taliki, wasu mai yiwa sai an muku Hausar ku ta Maraɗi ku gane. Don haka malam ya tafaddal mashkuran ma'ajuran. Ina ga wanda shine nan.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Don godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya bamu iko kasancewa a wannan masallaci na rahama. Allah ta'ala muke roƙo ya lulluɓe mu da rahamashi, ya kwantar da mu cikinta, ya tada mu cikinta. Allah ta'ala ya saka da dubban alheransa ga malaminmu, shehun malami, Malam Bala hafizahullah, wanda Allah ta'ala ya ba shi daman kasancewa a wannan gari na Mahaɗi kamar yadda ya ambata. To kamar yadda Sheikh Ja'far ya ce, a wannan ɗan ba ne aka sa, kenan akwai sin mi ara alif lillam haƙuri suna nan ta insha Allah. Za mu amfana da malam insha Allah gwalgwadon iko. Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Allah ya ba mu ikon amfanuwa da wa'annan tsadaddun nasihu da faɗakarwa wanda ma ahwajna ilaiha, da buƙatan mu sama ga buƙatar ci da sha take dangance da ire-iren wa'annan tsadaddun nasihu, musamman a yanayi na rayuwa namu na yau, kuma musamman alal akhassi kamar yadda malam suka taɓo ɓangaren matasa da gyaran tunani da gyaran zuciya. Mun sani cewa cikin gangar jiki akwai wata gaba wadda idan ta gyaru to wannan jiki ya gyaru, kuma idan ta ɓace to wannan jiki ya ɓace, wadda wannan gaba ita ce zuciya. Maƙiya Allah kowane lokaci, kamar yadda malam suka faɗakar, suna ƙoƙarin gurɓata al'umma. Maƙiya na waje wa'anda sanannu ne, da kuma wasu maƙiya wa'anda daga cikin gida masu kama da mu amma ba mu ɗin ba ne. To wannan matsaloli da yau shabab matasa musulmi suka zama hadafi na maɓannata, to lalle ya zama na wajibi mu faɗaku. Malam sun koma mana tarihinmu na magabata, wanda kamar yadda malaman mu salafus salih, Allah ya ji kansu, suke cewa ba abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya gyara farkonta. Tafarki wanda shine Allah ta'ala ya ɗora Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbai, haka malamai da suka biyo baya, tabi'ai, tabi'an tabi'ai da makamantansu. To wannan tafarkin guda ne, kuma shi kaɗai ne ke da lasisi da lamuni na gyara wannan al'umma. Kuma idan aka kauce ma wannan tafarki, to ba shakka an saki hanya. Shi yasa malam suka kai suka komo dangance da muhimmancin tatatta aƙida, aƙida ƙuduri ingantacce na musulunci wanda ya ginu akan Alƙur'ani mai girma da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bisa fassara da fahimta da ganewa da aiki na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To lalle ya zama na wajibi mu tsaya, mu kafe ƙafa, mu koma akan wannan manhaji.
Malam sun ba mu misali na sahabbai, matasan sahabbai, sun ambato su, irin su Mus'ab dan Umair, irin su Sa'ad bin Abi Waqqas da makamantan wa'anda malam suka ambata. Kusan duk wa'annan matasan sahabbai wasu wuce shekara 20 20 ba, wasu shekara 10, wasu 10, amma kuma su suka yi tsaye suka ɗauki wannan addinin ala aktafihim, bisa kan kahuɗinsu. Mus'ab ɗan Umair da malam suka ambata, mun san shine jakada na farko a musulunci. Daga Makka aka aika shi Madina a matsayin ambassador. Kuma kun san a yanayin rayuwa ta yau da yadda lamura ke zuwa, ba kowa ake sawa jakada ba. Ba yadda za a yi kowane baragurbi, kullu man habba wa dabba, a ɗauke shi a aika shi ya wakilci wata ƙasa a wata ƙasa. Duk wanda aka ɗauka daga Nijar aka aika shi Najeriya ko Ghana ko Kamaru ko wata ƙasa daban, to an gama binciken ƙwaƙwaf akan rayuwar shi. Ba wai kawai tarin karatun shi ba ko diploma ko wani abu ake kallo, ana kallon husnul sira, ana kallon ingancin rayuwar shi, saboda idan ya je to yana magana ne a madadin ita wannan ƙasa. Ashe lokacin da Mus'ab ya je Madina yana wakiltar Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, amma matashi ne, bai kai shekara 20 ba, matashi ne. Ja'far ɗan Abu Talib radiyallahu anhu, a ƙasar Habasha gaban sarki Najashi, sahabban da ke tare da shi suka yarda shi zai tashi ya yi magana domin ya kare manufofin da suka sa suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. To irin wannan tarbiyya da sahabbai suka samu, irin wannan tarbiyya ta magabata, to lalle lalle muna buƙatanta. Kuma ita wannan tarbiyya ɗin, kamar yadda malam suka faɗakar, wato maski ne da naso na ingantatta aƙida. Aƙida idan ta gyaru, ta inganta, sun ce ai ko aƙida ba ta da kyau, in dai mutum ya yi imani da ita kuma ya kama ta gangan, to tana tasiri. To ballantana aƙida wadda ta ginu, wadda take ɓuɓɓugowa daga shajaratin mubaraka zaitunatin la sharqiyyatin wala garbiyya, aqidar da yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar, aqidar da nurun ce ala nur. Wannan aqida Alqur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu samu tasirantuwa, mu inganta niyoyinmu cikin karatu da muke yi. Kan mu yi karatu don wani, kan mu yi karatu don wata manufa. Karatu da muke yi, neman ilimi da muke yi, sauraron wa'azi da muke yi, mu yi ne don kanmu, don ya zame mana jari a nan duniya, ya zame mana kariya daga fitintunu irin wannan na zamani, fitintunu na shaye-shaye, fitintunu na harkar sha'awa da abubuwa waɗanda ke ta yaɗuwa bisa kafofin sadarwar nan na zamani, da fitintunu irin na ta'addanci da ake amfani da shabab, kamar yadda malam suka faɗakar. To aƙida ingantatta ita ke zama sulke, sai ta kare mu daga wannan. Amma dole sai ya zamanto mun gyara niyyar mu, mun yi ikhlas, mun tsarkake niyoyinmu, mun yi kuma ƙoƙarin aiki da abin da muke ji, da abin da muke sani, da abin da muke jin malamai suna faɗakar da shi. Kuma duk abin da ya shiga mana duhu, to mu koma wajen malamai wa'anda mai Akhdari ya fassara su, ya ce ya yi kwaikwayo da malamai, ya yi tambaya ga malamai, ya yi koyi da malamai wa'anda ke bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa'anda ke nuni zuwa biyayya ga Allah ta'ala, kuma suna tsawatarwa daga sabon Allah. Don haka dai, ba tare da na tsawwala ba, fata na shine Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma malam da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan ɗan bane, kamar yadda na ambata, cikin ci gaba da amfanuwa da irin wannan bijimin malami da Allah ya albarkace mu da halarta shi a wannan gari. Maganan malam sun zo a yi majistar, ai wannan wani abu dai ne irin na zamani kawai, amma ilimi kamar yadda muka sani ba wa'annan kwalayen ba ne ma'aunin shi. Wannan wani abu ne kawai, rigar zamani ce a sa ta a huta, sai fatan Allah ya sa albarka a ciki. Amma malam sun yi ƙarfin maganar majistar ko doktora, ba wannan magana ake ba. Allah ta'ala ya bamu ire-iren wa'annan, kuma ya albarkace mu da iliminsu, kuma ya sa matasa mu gaba ɗaya mu ɗauki himma Da ƙwazo. Idan ire-iren wannan zai baro ƙasar shi ya taso ya zo wani gari don neman ilimi, magana da malam suka yi shekara 30 aƙalla haɗuwarsu da malam Sheikh Al'imam Malam Khamis, amma kuma har yanzu ba a bari ba, kuma za a iya balaguro a ta wata ƙasa don a yi karatu. To ya kamata mu faɗaku, ya kamata mu kula da halakat na karatu da ake sawa. Wani saboda majina ko mura sai ya ƙi zuwa, wani saboda ciwon kai sai ya ƙi zuwa, wani saboda WhatsApp ya ɗauke mai hankali bai san lokacin karatu ya yi ba, ko kuma ana karatun mutum na sauraron wani abu, ana karatun mutum ya ɗaga waya ya koma yana hira. To duk waɗannan abubuwa ne da ke takdir, da ke mugun tasiri bisa manhajinmu na neman ilimi. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan manhaji na Ahlus sunnati wal jama'a. Allah ta'ala ya sa rayuwa, ya sa albarka cikin rayuwar malam wa'anda suka yi tunanin tsara wannan zama. Allah ta'ala ya masa albarka da mu gabaki ɗaya. Allah ya ba mu ikon aiki da muka ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai, kusa. Allah ya saka da alheri. Masha Allah. تفضل. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Addu'o'i da malam yayi sai mu ce Allahumma amin, Allah ya karɓa. To kun ga malami shi ke gane malami. Ha? Malami shi ke gane malami. Ƙarshen maganar da malam yayi game da neman karatu. Ni ba na so ina magana neman karatu a irin musamman da yana. Don wani bi in na yi magana ba ta daɗi. Ba ta daɗi. Magana ta gaskiya, muna da tsananin buƙatar ɗaliban ilimi. A yanzu malaman ne ke neman wai ina mai so a bashi. Malamai ne wallahi nan da nan garin. Malamai ne ke neman ina mai son ilimi mu bashi. Ai kun ga da ɗalibai ke yawo ina malami ya ba mu karatu. Me nake nufi da haka? Ka tai majalis wuraren da ake zaunar da mutane ana karantar da su. Wallahi in ka zo malamin zai baka tausayi. Malamin zai baka tausayi. Dama shirzimatun qalila, wasu ƴan ƙwarori ne haka, wani daga kwance, wani kalar zama dai gashi nan kai da kanka ka san wallahi ba zaman ɗalibin ilimi ba ne. So sai dai mu yi ta addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara maido hankalinmu ga neman, dan duk wannan abin da malaman nan guda biyu suka gaya mana, kai ba wai magana gane shi ma ba za ka yi ba in baka karatu. Abin da ake nima ba za ka gane ba. Shi yanzu galibin matasan mu mi suke gani matsayin wayewa? Su ga ganin su, su wane ne wayayyun da suka kai su gaya musu? Su wurin su in dai so ake su waye, to ba cikin masallaci za a gaya musu wayewa ba. Haka ne ko ba haka ba? To kaga tun daga nan ma za ka sanin akwai gurguwar fahimta game da menene wayewa. To amma insha Allah ire-iren wa'annan maudu'ai da ake gabatar da su matsayin muhadara, ba ni mantawa, na san kuma kuna tuna malam ma ya shekara 2 da suka wuce ya nannake irin wannan maudu'in. To insha Allah in ana ta taɓo su sai ka gani Allah ya sa an yi hoɓɓasa, an samu sauyi na gaske ɓangaren matasa. Don duk wani haushinmu, kai duk wani haushin al'umma, ku kaɗai ne matasa ko ka kai, in dai magana ce ta aikin mutane, ku kaɗai ne kuka kai ku yaye shi. Tsohi bayan Allah jira suke kawai su mutu abin ne su. Amma su wane ne ake tunanin su yi hoɓɓasa magana ƙashin baya na al'umma? Matasa ne. To sai ya zama wasu sun ƙwace mana ku. Wasu sun matasanmu yau daga wata duniya wasu ke juya su. Daga can cikin ɗakunan su suke juya su. Ga uwayensu, amma uwayensu ba su kai su gaya musu ba. Suka ga wannan muhadara, wallahi kamar inda dai da gaske mun gane ta, ya kamata mu ga wani na hawaye cikin wagga muhadara. Amma ana yi ana dariya, ba su gane ba kawai. Ko kun gane? Kun gane? To Allah sa abin ya so sa muku rai, kun ɗauki ƙudiri mai ƙwari cewa kawai za ku yi aiki da shi. Za ku yi? In dai kun ɗauki wannan shi kenan kawai sai mu rihe daga nan a tashi a tada sallah. Kun ɗauka?
To Allah ya kama mana gaba ɗaya. Don haka ina jin akwai tambaya zuwa ga malam, ko da guda ce, sai malam kuma ƙarshe ya rihe mana da addu'a, musamman addu'a ɗan balaguro. Sun makalkale.
Yawa shi wanda bayan
Na hinsin hinsin.
Yawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mai tambaya na tambaya kan mahiyal aqida. Wannan tambaya na ji dai an tambaya ne domin a ja hankalin mutane su fahimci abin da ake nufi da aƙida. To amma ni shawarar da zan bayar, irin tambaya haka mutum ya tafi makaranta. A majalisi kama haka ba wuri ban da za su a riƙa bayanin al'aqidatu lugatan mahfuzatun min kaza wa kaza min al'aqdi wa huwa ar-rabt wal jazm yuqalu kaza wa kaza, ina ji ba shi ake nufi ba. Amma tawjihi sa'il ila ma huwa aham shine ya za a yi bayan karatun aƙida a ayyukanmu a riga ganin aƙida. Wannan shi ya fi kama da majalis na wa'azi. Amma tambayan na a yi bayanin ga aƙida lokacin istilahan, wannan abu ne na makaranta, a saka littafi a yi karatunsa a fahimta, sannan aka aliyatit tatbiq, ga yadda za a aiki da wannan ɓangare na aƙida a cikin rayuwarmu ta tattalin arziki ko siyasa ko zamantakewa ko makamantan haka. Inda nake son ɗauki hankalin mu je shine ya bazu a wurare da yawa a ƙasashen Hausa cewa a cire aƙida cikin rayuwar mutane. An riga an fahimtar da matasa cewa aƙida ban da raba kawunan mutane ba abin da aƙida take yi. Aƙida tana ka rashin zaman lafiya, rashin kwanciyar hankali. Idan wannan ake nufi, an samu amsa cikin gabatarwar da muka yi. Ba yadda za a yi a yi wani abu mai nagarta ba tare da abun ya samo alaƙa da tunani ba. Ita kuma aƙida babban abin da ke gyara tunanin mutane take yi. Sannan bayan gyara tunani sai a ƙudurta abin da ake so a aiwatar, ya zama babu shakka. To ta haka za mu rinka aiwatar da abubuwanmu suna fitowa yadda suka dace. Ina ji wannan taƙaice abin da za mu iya faɗa kenan game da wannan tambaya. Ba maganan tanzir ta aƙida, a'a, ya za a yi mu aikata aƙidar a aikace, kamar yadda Aisha take gaya wa Masruq da ya tambaye ta game da halayen manzon Allah, ta ce masa kana karanta Qur'ani? Ya ce to halayensa kenan. Duk inda kaga Qur'ani ya ce ai kaza, annabi Muhammadu na yi, a bar kaza, annabi Muhammadu na bari. Duk wani hali na gari annabi Muhammadu ya sifanci da wannan hali. Duk wani hali wanda ba mai kyau ba, annabi Muhammadu ya bari. Haka muke so ɗalibai ko matasa su riƙa aiwatar da aƙida. Da ka ganza ca wannan ko ɗan makarantar Ustaz Hamis ne, da ɗabi'unka da halayenka, in an ga yadda kake girmama iyaye, kake darajanta su, in an ga yadda ka tsaya kake sallah, in an ga yadda kake mu'amalantan masu daraja, masu matsayi, in an ga yadda kake kulawa da malamai, duk tasarrufat ka, mu'amalat ka, samtika wa dallika yana ishara ga inda ka fito. To kaga wannan aƙida ta yi amfani ke. Saboda haka kada mu kula da a koda yaushe an yi muhadara mu rinka maimaita tambayoyin da an ta darussa a kai. Ko shakka babu, ni na sani a nan masallacin an yi darussa akan aƙida ba so ɗaya ba so biyu so tari, domin limamin masallacin yana turo mana da littattafai na aƙida wanda yake tarjama su a sunna na Imam Ahmad, usulul salasa, alkawaidul arba da sauransu. Bai yiwuwa a ce aƙida ta ƙetara har ta same mu a inda muke, amma a nan kuma babu. Sannan kuma a ƙarshe, a koda yaushe aka yi wa'azi mu riƙa tambaya akan abin da yambani alaihi al'amal. In an bani ansa daga na fita na samu dama zan yi aiki da shi. Amma tara ma'lumat Mu ji me wannan malamin zai ce, mu ji me zai ce. Ba abin da za a faɗa illa abin da aka saba faɗa. Ma arana naqulu illa mu'aran aw mu'adan min qawlina makrura. Ba abin da muke faɗa sai dai mu ta maimaita abin da aka faɗa. A so mi ba mun ce fahimtar mu ta magabata ba ne, tunda magabatan mu ka riƙe babu bambanci. Saboda haka mu mai da hankali kan aiki da abin da muka ji, shine bambancin waɗanda suka ci gaba da waɗanda ba su ci gaba ba. Ilimi duka an yi, amma wajen aiki. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Abin da muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. Ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Yadda muka haɗu a nan, Allah Ubangiji ya haɗa mu gida aljanna kazalika. Abin da muke tsoro Allah ya kare. Abin da muke fatan samu kuma Ubangiji Allah ya ba mu. Wannan masallaci Allah Ubangiji ya ƙara masa ɗaukaka da daraja da matsayi. Allah kuma ya samu cikin bayinsa masu jin magana su bi wanda ya fi kyawu a ciki. Waɗannan su ne masu hankali kuma su ne wanda Allah ya shirya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.